Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel nawa mai albarka, ina yi wa kowa fatan alkhairi, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Ɗahiru Ɗanjuma, wanda aka fi sani da Dr. Rangis, daga nan DMAX Digital Channel. A ajinmu na yau, ina so mu ci gaba da ajinmu na yau. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a nan, Three Black Crows explanation, wa ma'ana fassararsu. An gane? So da mu ci gaba ne yanzu daga waɗannan da ake kiransu, yadda kuka ga sunansu, Three Stars in the South. Idan ka kalli candlestick yadda suka fita kamar haka a cikin menene, a cikin chart, suka baka bearish body kamar yadda ka ga bodin su haka, ya kasance kuma suna da wick a ƙasa kamar yadda ka gani. Arrangement ɗinsu kada ya zo ya sha bamban ka ce ka samu wannan. Buɗewan second candle ya kamata ya menene, ya zo ya buɗe ya rufe a daidai ƙarƙashin previous candle, ma'ana candle ɗin da ya gabata. The other one kuma shi ma na uku shi ma ya kasance ya yi haka, amma dukkansu ya kasance suna da halamu na rejection. Ban san ko da ku iya tunawa ba, na gaya mana duk inda ka kalli candle kamar haka, misali sai muka samu candlestick yana nan haka, sai muka ga wick a nan a samansa kamar haka, muka ga wick a nan a ƙasa kamar haka. Abun da yake nuna mana wannan wick ɗin, abun da yake gaya mana shine masu sai da kasuwa sun shigo kasuwa suna ƙoƙarin sai da kaya. Nan kuma sai masu sayan kaya sai suka ci ƙarfinsu. Idan candle ɗin ya rufe ne, misali candle ɗin ya rufe a nan, an gane, ta saman nan, to ya zamana masu sai da kaya sun abun nan, dole candle ɗin nan ta dawo green. An gane? Idan kuma har waɗannan ne suka yi winning ɗin case ɗin, suka zo suka rufe a nan gurin, sai ya zamana nan kuma sun sake ɗan pushing ɗinsu, to candle ɗin nan ya kamata ta zama menene, ya zamto red. An gane? Na'am. So abunda nake so a fahimta a nan shine, ma'ana kenan tunda muka kalla wannan masu sai da kaya ne suka koro kasuwan nan, sai da kasuwan nan ta taso ta zo har nan a ja completely, sai ta sake komawa ta yi reversing, amma sai ba su yi nasara akan ainihin masu sai da kayan ba, akan masu sai da kayan ba. Masu saya sun saya, sun shiga kasuwa, buyers kenan, sai suka samu weakness a nan gurin ɗin. To ya kasance bodin nan gaba ɗaya masu selling ne suka yi selling ɗin kasuwan. To sai aka sake samun wani candle ya sake buɗewa ya zo har nan gurin again na biyu. Da ya taso a nan gurin ɗin, sai ya zo sai ya closing, babu sa'a abun nan, sai ya closing still a ƙarƙashin wannan gurin. Still the third candle still sai ya sake menene, shi ma ya sake zuwa ya yi closing a ƙarƙashin ɗayan candle, amma ga baki ɗayansu suna da wick a ƙasansu duka. To menene wannan yake nuna mana? Bari mu je mu gani me dai nuna mana. Wato yana nufin maka menene? Bullish reversal pattern ne wannan candlestick pattern ɗin. Ma'ana wannan candlestick pattern ɗin da kuka gan shi muke kiransu menene, Three Stars in the South, yana nufin ma bullish reversal candle ne. Ma'ana kasuwa tana tahowa ƙasa, tana tahowa ƙasa, sai ya samu cinkoso da wannan, sai ka kalli wannan. To next abun da ka jira, ka ƙara jira, sai kaga candle na biyu shi ma ya sake bada haka, candle na uku shi ma ya sake bada haka. Kawai da ka iya shiga kasuwa, saboda mai da next candle zai zama wannan ne. Amma take note of it, ba ko da yaushe bane kowane signal na candlestick pattern yakan iya zama iri ɗaya ba, yake zama action ɗin da muka san shi akai ba, amma most of them sukan zama haka. To abun da ka yi, sai ka jira confirmation na wannan green candle. Tun da kaga ya buɗe a nan, sai ka jira ya yi breaking ɗin wannan. Idan ya yi breaking ɗin wannan, ya yi closing haka, to za ka iya shiga kasuwanka a next candle. Kawai kasuwa za ta iya tafiya da kai, ka samu good confirmation naka a nan. Ina ga kama a cikin ɗalibai na akwai waɗanda sun yi trading ɗin wannan pattern ɗin instantly da muka yi class da su. Alhamdulillah, sun samu, ba wanda dai bai samu ya samu ƙasa da 30% of abun nan nashi ba, abun da ya ba. So wannan shi is bullish reversal pattern, that is what Three Stars in the South. A dinga kula kasuwan crypto, gaskiyar magana, don ina tafiya da class ɗin ina ba da shawarwari based on ni tsari na kenan. Shi yasa yawanci video na da kuma class na baya zama daidai da kowa, sabili da ina wasting time nawa in ba da logics based on shekaru da na yi a cikin harkan. Yawwa, so the next one shine muke kiran shi menene? Advanced block. Advanced block Shi kuma kishiya ne na wancan. Wancan ya baka weakness ɗin ta ƙasa. In da mu kula, wicks ɗinmu ta ƙasa yake a wancan, an gane? Sai a nan kuma fa sai ya zama ta sama ne. Sannan kuma body of the candles ɗin gaba ɗaya, wannan muna da me? Muna da green body candle ne, that is bullish body candle. Wancan kuma muna da bearish body candle. To me wannan yake nuna mana? Shi kuma is what? Is a bearish reversal pattern. The more kana ciki, kasuwa tana cikin tafiya sama, daga nan haka misali tana sama, kawai sai ka kalli wannan candle ɗin ya buga bullish mai kyau, sai aka samu rejections, ka samu wick a nan, sai kai counting ka ce one rejection. Idan ka sake samun wani a nan ya gagara, ya failing ɗin closing a saman nan, ya tafi da bullish candle body nashi, ya gagara ya sake closing a beneath of the other one, to sai ka ce 3. Kana samun next abun nan confirmation naka, kawai shikenan, sai ka jira the last one da ka ga bearish candle ya riga da ya taho. Yayin da ya zo ya breaking maka nan area, kawai you can enter the market. Kamar yadda na faɗa a previous explanation na three star from the south, yana zama menene? Yana zama is a bullish reversal pattern, amma you need to what? Ka jira confirmation. Idan ka jira confirmation, kana da guarantee akan komai. This is crypto, gaskiyar magana, don kasuwan ya wuce sanin mutum. The next one is what? The fly part bottom. Flying part bottom, this is the pattern, how it looks like. An gane yadda za a kalle shi yayi kenan. Gashi nan. Shi kuma yana da me? Zaka gansu dukkansu gabaki ɗayansu suna nan quarter of the candle ne. Misali kamar wannan candle ɗin haka, idan ka ɗauki waɗannan da ka gan shi, in ka ɗauki guda ɗaya haka zai baka, in ka ɗau ɗaya zai haɗa da wannan, ka ɗauko na uku zai haɗa maka. Guda uku su ne za su baka complete wannan candle ɗin da na zanan ɗin. So sai a kula da calculation ɗin da kyau. Idan kuma ka zo da next one, dai yi maka kicking ne a nan. A tabbatar an samu kicking with the what? With the bullish candle a nan gurin ɗin. An gane? Ya zamana kana da menene? Kana da reversals, kana da bearish candles naka ƙanƙanana wanda suka yi ɗigo kaɗan kaɗan. In ma ba ɗigo kaɗan suka yi ba, ko manyan ɗigo suka yi, suka maka haka, suka yi haka, duka yana nufin ma wannan the same pattern ne. Na sha faɗan wannan, a gane. So this is my techniques. So what is wannan yake nufi? Menene shi yake nufi? So shi ma is a what? Is a bullish reversal pattern. As the market is going down, an gane, kasuwa tana tafiya ƙasa daga nan kai tsaye, gashi nan kasuwar tana sauka ne, sai saukar da take tana creating ɗin manyan candle. A take note don Allah please, a class ku ɗauki wannan ku yi amfani da shi. Misali, ba wai lallai ne yadda kuka gan shi a nan ku same shi haka ba. A gane wani abu, zai iya zuwa ya baka different menene? Different structure. For example now, zai iya ya maka haka, an gane, ya sake maka haka, sai ya sake maka haka. Ya ba da candle guda biyu, ba wai ɗaya zai bayar ba, ɗaya da kuka ganin nan ba. Ko ya ba da candle ɗaya ko ya ba da biyu, duka abin da zai zo a gaba, in ka samu confirmation na waɗannan abun ɗin ya baka haka, to the next thing ka samu kicking spacing a nan, an gane? Idan har wannan ya zo ya yi closing haka, kuma ba wai sai dai ya yi closing a guntu ba, ko da ya yi closing a babba haka da gangan jikinsa da bullish, ya ɗan fi ƙarfin wannan girma, duka signal naka ya shiga. Ka jira confirmation kawai, then sai ka shiga kasuwanka. The next one is what? The next one is what? Doubling top. So these are the doubling top. Sun zo su zama kaman abun nan two white soldiers, amma ba haka. Two white soldiers su suna nan, duwawunsu yana nan a ɗaya ne in an kula, an gane? Amma waɗannan they are what? Suna nan side by side ne, ɗaya ya yi closing. Wannan abun da kuke ganin shi kaman bai da amfani shine very important. Wannan first candle ɗin da ya buɗe, an gane, sai second candle ya ɗan yi shifting ɗinsa, shi ma sai ya je ya buɗe daga inda wannan ya closing. Wannan candle ɗin ya buɗe, bai tsaya ba sai da ya zo ya closing ɗin shi a ina? A saman shi kaɗan, an gane? Ga H ɗin ai.
Mun fahimta? So shine zai tabbatar maka da complete signal ɗin da kake nema. The next one, abun da zaka gani zai kicking down. Wancan yayi kicking up, tun da ka kalle shi yayi kicking up, tun da ka gan shi yayi kicking down a nan, to kawai ka tabbatar ka sa a ranka kawai kana da me? Kana da bearish abun nan ne, reversal pattern. So gashi nan a nan yana cikin tafiya. Ina ga kasuwar gata nan tana tafiya yayin da take hawa sama. Gata sai ta bamu me? Gata dai tana ta tafiya sama, sai ta yi creating ɗin waɗannan. Tun da kaga kasuwan tana sama da manyan candle misali, sai kaga ta yi creating ma wannan pattern ɗin, to make sure that shine kawai sai ka zama mai, ka zama alerted. Yawwa. So wannan shine shi kuma is bearish reversal patterns. So the way you see it like this, in ka kalle shi ya fito haka, ina ga kamar haka, don takaita mana a haka saboda me? Kada class ɗin ya mana tsawo. In ya so a next class, before the abun nan, kamar yadda na faɗa, next class namu zai zama Friday, Saturday, Sunday live class. Waɗanda suke bibiya, ka bi link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan da aka iya shiga live class nawa, is free before in zo mai da shi ya zama VIP. So ka yi rushing ka samu ka shiga, kana samun amfanuwa a abun nan. Don a cikin live class muna ba da wasu terms da wasu strategies na trading. So mutum zai iya neman mu ya same mu a wannan, ko kuma ka duba akwai WhatsApp link, akwai everything dai under the video, suna ƙarƙashin video, za ka iya joining komi da komi namu a wannan gurin ɗin. Ma'assalam, a huta lafiya, sha kallo lafiya. Thank you.
No light.
You look good oh. Wallahi. You know what?
How your journey? Thank God.
We thank God oh. You know wetin go happen? I use two phone numbers.
Okay.
This office. You go use your own business over my what? My posting. You understand?